أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratun Ra'adu, kuma a yau za mu tashi aya ta 26 daidai cikin suratun Ra'ad. Idan mutane sun buɗe gurin, to sai mu fara aya ta 26 daidai cikin suratun Ra'adu, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u. Bi ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala shi ke yalwata arziki ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya so. Wato albasada a nan gurin alkasara in ji wasu, ake yawaita abu a buɗa shi ya yawa. Amma shi kuma arziki na Allah tabaraka wa ta'ala babu wani bil'adama da ya rasa shi, domin ɗan adam baya iya rayuwa a duniya sai da arziki na Allah tabaraka wa ta'ala. To kenan bayanin arziki na Allah bi itibari arziki ɗin, to babu wani bil'adama da ya rasa shi. Ko mai kuɗi ne kai kake kallon ka, ko kai talaka ne, kana da wannan arziki na Allah tabaraka wa ta'ala. Domin arziki ba kawai kuɗi ba, ita kanta rayuwar arziki ce. A ce kana raye don wani na neman ta kuma bai samu ba. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai halarci sammai da ƙasai ba sai da ya ɗora abubuwan da ɗan adam yake buƙata a ciki kafin a kawo mutum a cikinta. To shine Allah maɗaukakin sarki ke cewar shi Allah shine yake yalwata arziki kuma ya shimfiɗa ta liman ya sha'u ga shi wanda Allah ya so. Kan nan wa ya ƙadir, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ɗin shi kuma da kansa shi ne yake ƙuntatawa wanda ya so kuma. Bi ma'ana wancan ƙuncin arziki aka yi masa, wancan kuma an masa yalwata, amma kowa a ciki Allah ya masa arziki. To shi sa ka ɗaga hannu ka ce kai ba a ma komai ba, a'a, Allah ya ma wani abu. Aƙalla Allah ya baku wasu abubuwan da aka gaya maka ma shin ba a ma ba. Allah ka ce alam na ja'allahu ainai, ba mu sanya ma idanu guda biyu ba, wa lisanan wa shafatai, muka sanya masa harshe, kan nan muka sanya maka labbai, wa hadainahu najdain, kan nan kuma aka shirya da ɗan adam tafarki biyu, yana iya fahimtar gaskiya gaskiya ce ya bi, yana kuma iya gane ƙarya ƙarya ce ya bari in yana so. To wannan babu abin da ya kai arziki na ni'ima irin wannan. To kan nan kuma ƙarshe Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan, ba mu kasance masu azabtarwa ba sai da muka aiko da manzo. Kenan ba ma yi wa ɗan adam azaba sai mun aiko da wanda zai ma ɗan adam bayani. To kuma sai aka aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin arziki na duniya ba wanda ya kai kasancewar manzon Allah a duniya. Allah ce ma arsalnaka illa me rahmatan lil alamin. Allah ce mun aiko ka ne ba don koyi ba, don ka zama rahama da kuma jin kai ga dukkanin halittu. To kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ce kuma jin kai ne ga sauran halittu kaf. Ina kallon wannan ya isa bil adama ya fahimci Allah tabaraka wa ta'ala ya masa ni'ima. Sai dai kowane ɗan adam akwai kuma irin matsayin da Allah ya aje shi. Idan Allah Ubangiji ya maka arziki jarabawa ce, idan kuma ya kuntata maka arzikinka to shi ma jarabawa ce. Babu wani abu na rayuwar ɗan adam face jarabawa ce Allah tabaraka wa ta'ala yake masa. Kuncin arziki, yalwarsa, gaba ɗaya jarabawa ce. Lafiya da kuma rashin lafiya jarabawa ce. Shi yasa mukan ɗauki kamar misali rashin lafiya matsayin jarabawa, a ita kanta lafiya jarabawa ce. Allah ce don ya jarraba ka ne ya gani me za ka yi da lafiyar. Kan aka ɗauke ma lafiya domin a jarraba ka me za ka yi da rashin lafiyar kai. Wa nabaluhum bil khair wa sharri fitna. Allah ce muna jarraba su da alheri, muna kuma jarraba ɗan adam da sharri. To duk wannan waɗannan jarabawa ne. To Allah tabaraka wa ta'ala ke shi shimfiɗa wannan a duniyar. Amma abu guda ɗaya ake so kai amfani da domin wannan zaman duniya ne. Arzikin lahira shi kuma sai ka ce la ilaha illallah kuma ka mutu da ita. To kuma sai ka samu arziki na lahira. Shi ma Allah ne yake shiryarwa ga ɗan adam ya shiga aljanna in Allah ya so ɗin, ba kai ba ne. Amma shi arziki kuma na duniya Ana iya bawa mutumin kirki da mutumin banza, amma abu ɗaya ake so, shine abin da aka gaya Ƙaruna cewa wala tansa nasibaka min duniya, kada ka manta rabanka a duniya. Domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ana buƙatar ka yi amfani da shi kai dan ka samu kaiwa gaci, shine ka shiga aljanna. Shikenan. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka arziki, ya fifita ka kan wasu. Allah ce liyabluwakum fi ma atakum, domin Allah ya jarraba ka daga abin da Allah ya baka. Yanzu Allah ya baka arziki, sai a ga ya zaka yi da shi. Kai ma kana neman arziki a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to kuma kai ma an baka, me zaka yi da shi? Idan kuma kana Allah ya ga dama sai ya baka ƙarfi, sai ka sanar kana da wani ƙarfi, ko ƙarfi na zahiri ko kuma ƙarfi na iko, sai Allah ya baka don ya jarraba kai ga me zaka yi da ƙarfi. Amma fa duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ka ji wani abu a ranka cewar akwai wanda yake sama can, shi Allah, shi kuma ya fi ka wayannan. Idan arziki aka baka, to shi kuma ya fi ka arziki. Da Allah ce fabtagu inda Allahi mai a rizqa, in arziki ne a wurin Allah ake nema ai. Da haka duk wanda yake neman arziki sai aka ce sai ya je nema a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To mumini ya san arzikin da Allah ya bashi jarabawa ce, kuma yana amfana da wannan arzikin don ya shiga aljanna. To shi kuma kafiri, Allah ce wa farihu bil hayatid duniya, su kuma sai suka dinka farin ciki, suna jin daɗi, suna alfahari da wannan rayuwar ta duniya ɗin. Bi ma'ana hankalinsu ya nutsu da duniyar kaɗai. Ba ana nufin wai ma kai ma a matsayinka na ɗan adam za ka yi baƙin ciki da rayuwar duniya ba, a'a. Amma wannan wa farihu bil hayatid duniya, suna farin ciki da rayuwar duniya, su a wurinsu daga rayuwar duniya kuma babu wata. Haka suka ɗauka, kuma wannan shine su rayuwarsu. Shi yasa Allah yake faɗa mana a can cikin suratul Rum, yake cewa ya alamuna me zahirin min alhayatid duniya. Abinda waɗannan mutanen suka sani kawai zahirin rayuwar duniya ne. Su bayan rayuwar duniya ba su san komai ba, ita kaɗai suka sani. To ita kuma babu abin da ba za su yi a cikinta ba. To kuma daga lokacin da Allah ya baka rayuwar duniya, kake kallon an buɗe maka ita, kamar da manzala yake cewa al-faqru aksha alaikum, ya ce sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi bana muku tsoron talauci. Haka manzala ya ga sahabbansa, ya ce lal faqar akhsha alaikum, ba ina muku tsoron talauci ba ne. Yace amma abin da nake muku tsoro shine yalwa ta arziki. An tubsata lakum duniya, a buɗe muku duniya, a shimfiɗa muku ita, fatanafasu haka ma tanafasuha, ku rinka morar duniya, ku hole a cikinta kamar yadda al'ummun da suka shuɗe su ma suka hole a duniyar. Fatuhulikakum, duniyar sai ta halaka ku, kama a halakatum, kamar da ta halaka wa'ancan mutanen na baya. Ya ce abin da nake muku tsoro kenan, amma ba talauci ba. Shi talauci ko dan dole sai ka yi haƙuri, amma arziki abin da ake nema a wurinka ka ce Allah na gode, ta fi wahala. Kun san daga lokacin da ka samu ni'ima su ake ka ce ka gode. To shi kuma wa qalilun min ibadiya me ashakur, kaɗan ne cikin bayina suke yin godiya. Shi yasa ashukurul am gaba ɗaya shine musulunci. Ka zan musulmi saboda kana godewa ni'imomi da Allah ya ma. Allah maka ni'ima, ya halicce ka, ya fifita ka da dabbobi, ya ɗaukaka ka akan kasiran daga cikin abin da Allah ya halitta tafdila. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ɗan adam. Allah ce wa laqad karramna bani adama, ya ce shi ɗan adam ɗin na karrama shi, wa hamalnahu fil barri wal bahr, kan nan kuma faddalnahu ala kasiran mimma khalaqna me tafdila. Allah ce shi wannan bil adama da kake ta kallo mun karrama shi. Allah ce kai ɗin an karrama ka. Wala in ka kalli sauran halittu suna da wani irin tsarin rayuwa ne ba sa iya canza ta. Rago bai isa ya canza tsarin rayuwarsa ba. Kare duk da yanda kake ɗaukar kare kake masa wasu 'yan dabaru, kawai biyayya yake ma dinga ci abinci. Yana kallon ko za ka ba shi abinci ne, kuma baka isa ka canza masa rayuwarsa ba. To amma ɗan adam yana da wata irin yalwa na zai yi tunanin yayi abin da yake so. Ita duniyar ɗan adam faɗi gare ta. Kan nan ƙwaƙwalwa ta bil'adama ta bambanta da ƙwaƙwalwa kowace irin halitta a duniya.
Yasa duk da cewar bai kai su ƙarfi na zahiri ba, amma babu wata halittar da ɗan adam bai fi ƙarfinta ba. To waɗannan abubuwa da Allah Ubangiji ya ma a matsayinka na bil'adama shine ake buƙatar ka cewa Allah ka gode. Wannan godiyar kuma shine ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine ka karɓi musulunci, to ka gama ƙarshen godiya. Shine ake nufi a shukuru a nan musulunci. To haka ma ita ma sauran rayuwar, daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka yalwa, so ake ka gode. Idan kuma aka jarrabe ka da wani kunci na abu, kuma so ake ka yi haƙuri. Shi haƙuri yana da sauƙin yi, amma godiya yana da wahala. Ɗan adam ya ce ya gode yana da wahalar gaske. To wannan farihu bil hayatid duniya, sai suka yi alfahari, suka yi farin ciki da rayuwar duniya. Sai Allah ke so ya fassara musu mai rayuwar duniya. Saboda hamaka ta ɗan adam. In na ce da ku hamaka, wauta ta bil'adama. Ya kasa fahimtar rayuwar duniyar nan fa da yake ta kallata ba komai bace, shi ya kasa fahimta har yanzu. Kuma kun samu ke faruwa kullun duniyar darasi take koya masa, amma ɗan adam ya kasa ganewa. Wani mawaƙi a can ba ke cewa fi zahibinal awwalina min al-quruni la basair. Yace lima ra'aitu mawarida lil mauti laysa laha masadir wa ra'aitu qaumi nahwaha yamdil asagir wal akabir la yarji'u al madi ilayya wala min al baqina ghabir. Yace akwai alƙaryu da na farko da suke ta shuɗiya, muna ta kallon su. Yanzu kawai ka tsaya ka ruwa kan ka faɗa kanka gaskiya, ka kalli zamanin da suka wuce baya. Akwai mutane da dama da ka san su yanzu babu su. Wallahi wani ya fi ka lafiya kuma ya mutu. Wani likita ne ya mutu. Wani ɗan mai ganye ne, wani ɗan mai ganye ko wacce take zuwa take sai da kayan ganye a sha kada a mutu, ita ma ta mutu. To kuma haka muke ta kallon al'umma suna ta tafiya. Wannan bai ishi ɗan adam darasi ba. Kuma za ka zo ka tara duniya a ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, yanzu an waye gari wasu al'ummu ne suke cikinta waɗanda shekarun da suka shuɗe a baya babu su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa waɗannan mutanen wa farihu bil hayatid duniya, farin ciki suke da rayuwar duniya, ita ce tasu. Wa mal hayatid duniya fil akhirati illa mata. Amma ita rayuwar duniya inda zaka zo ka jona ta da lahira, ka zo ka yi awo ka gani, to ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani rayuwar duniya ba komai bace. Allah ya kira ta mata'ul gurur, ya ce ɗan jin daɗi ne amma ruɗi gare ta. Ruɗi kawai, tana da ruɗi. Ka kalle ta kawai zaka tara tana da ruɗi. Wani lokacin ka tsaya ka yi wa kanka karatun ta nutsu, ka ga to wai yanzu kai wace riba kake ci a duniya. Ka tsaya yanzu ma ka fara wani tunanin wace riba kake ci. Tunda abu iri ɗaya kake, tunda aka ka taso har yanzu abu iri ɗaya kake. Na je can na samu abinci na ci, daga abincin shikenan. Na je can na yi rigima na samu kuɗi, da ka samu kuɗi sai aka yi me, sai ka zo sai ka sai mota, sai ka sai gida, sai ka je abu, shikenan. Har yanzu babu wani kuma. Shi za ka dinka yi wannan abun guda ɗaya za ka yi ta yi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, haka za ka yi ta yinsa. Wata ran sai a waye gari ba ka da ƙarfin yin. Wata ran kana kallon duniyar, wallahi kana kallo ana more duniya bayan da za ka yi. In Allah sai Allah ya baka arziki, ga idanun kana da shi, ga zuciya kana da shi, amma baka isa ka ci arzikin ba wallahi, dai ka kalle shi. Kuma naka ne. Kana da ƙarfin da za ka iya auro kowace mace a duniya, amma in ka auro ta yadda ya ƙura mata ido. Idan an bar kama da idanun. Ga abinci, kana da ƙarfin da za ka sai abinci kowane iri ne, likita ya ma iyaka. Kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, kuma wallahi in ka ci ka samu matsala. Saboda duniya ta ma iyaka.
Kana kallon duniyar ana more ta, kana kallo bayan da za ka yi. To wannan kawai ya isa ɗan adam ya fahimci duniya mata'un ne, wani ɗan jin daɗi ne wanda a gabanka in Allah ya ma tsawon rai za ta gushe. Duk abin da kake faɗa za ta gushe. Wallahi mala, hatta karatun nan da muke zuwa, inda za a ban mu da ranmu sai an yi wani shekarun da ba za mu iya ba. Muna raye, liman ɗin baya iya zuwa karatu, mamun ba sa iya zuwa wannan karatu. An barka kawai da duniyar, kana kallo ba abin da za ka iya, kuma a gabanka kana kalla ana more duniyar. Don yanzu kuma wasu lokacin suke jin daɗin duniyar. Kana kallo za ka ga wani ya yi tsalle sama, ya dira, ya doki ƙasa, ya ce ba a isa ba, kai kuma ka san an isa, saboda duniyar ce. To ake cewa mal hayatud duniya, ita rayuwar duniya, fil akhirati, a ce zaka juna ta da lahira ka haɗa ta, wallahi illa mata, dan jin daɗi ne dan kankani. Shi zaka ce la ya gurna kuma hayatud duniya, kar ku don rayuwar duniya ta me ta rudar da ku, ba komai bace, kar ta rudar da ku, ba komai bace. A wancan aya da muke yawan karanta ta a nan gurin, Allah yake cewa ilamu anna mal hayatud duniya la ibn wa lahun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Bata wuce ta ba, wasa ne, ƙawa ce, ado, alfahari ne, na fika, shikenan. Ka haifi 'ya'ya da dukiya, shikenan. Zuyina lin nasu hubbu shahawati minan nisa wal banin, ita kenan an ƙawata maka, kana da sha'awa mata da 'ya'ya. Kan nan wa'annan abin da kake sha'awa a duniya, sai aka ce da ku su ma kuma fitina ce, wasu kuma aduwwul lakum ce. Ita ce duniyar gaba ɗaya. In ka kalli duniyar kawai zai ka tarar a cakuɗe take da tashin hankali. Domin an ce da kai kana san ɗa, ɗa abin so ne. Manzala ke ce alwaladu qurratul aini, ɗa wani farin ciki ne, in ka same shi kana alfahari, kana jin daɗi. Allah tabaraka wa ta'ala baka mai ɗa, ko baka ba ne? Ko kana farin ciki. To shi baka ce cikin 'ya'yan akwai wanda yake aduwwul lakum, shi kuma maƙiyinka ne, ɗanka ne, kai ka haife shi, kai kake ƙaunarsa, kai kamar komai, maƙiyinka ne. Kana son matarka, Allah Ubangiji ya hore maka mata a duniya. Allah ce min ayati ya khalaqa lakum min anfusikum me azwajan litaskunu me ilaiha wa ja'ala bainakum me mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya ƙauna, ya sanya tausayi tsakaninka da matarka. Amma Allah ya ce za a wayi gari min azwajikum ɗin, wa'annan matan su zama aduwwun lakum, maƙiya a gare ku kuma. Fahdharuhu, to wallahi ku guje musu. To wace ce maƙiyar, wace ce ba maƙiyar ba? Kan nan dukiyar sai aka ce fitna, ita kuma fitina ce, kuma ita kake bi, kuma an sanya maka wato sha'awa da ƙaunarta. Duk waɗannan abubuwan don ka fahimci duniyar kawai shiriri ta ce. To mutumin da yake kafiri yana cewa farihu bil hayatid duniya, su rayuwar duniyar burge su take. Amma shi kuma mumuni rayuwar duniya kawai yana kallon ta ko wata hanyar wucewa ce kawai, kawai hanya ce bari a wuce. Shi yasa lokacin da yake wucewa ta hanyar duniya zai yi dukkanin nagarta da ya dace ya aikata. Ya aikata wannan nagartar, ya aikata wancan nagartar, ya yi wancan kirkin, ya yi wannan abin da ya dace din, domin me? Rayuwa ce ta duniya, ya santa. Nawawi na wata waƙar cewa inna lillahi ibadun futana ko tallaqu duniya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alim annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Da waɗannan suka fahimci duniyar kawai shiriri ta ce kawai, ba gurin zama mai hankali ba ne. Shi suka mai da ita ta koma kogi, sai suka ɗauki ayyukansu na alheri shine jirgin ruwan da za su bi tsallaka kawai. Domin muna duniyar nan muna kallo, akwai waɗanda suke ba mu tsoro da yanzu tausayi suke ba mu, kuma muna kallo. To kai ba haka ake kallon ka, kai ba haka ake ta kallon ka. Yanzu kana ta kallon ka wani ne, kai ma na ta kallon ka, kana deteriorating, kana ƙasa ana kallon ka, kai kuma baka ganewa, baka tashin sani sai lokacin da kawai ka ƙare. Lokacin da za ka leƙa baya, ka leƙa baya, ka tara ba kowa, duniyar ta aje ka a gurin. To amma waɗancan farihu bil hayatid duniya, Wa yaqulu allazina kafaru la unzila alaihi ayatun min rabbi. To irin waɗannan kafirai waɗanda duniya ce a idansu kawai, shi ba duban lahira, duniya ce kawai a idansa. Idan yana ma magana za ka tara duk magana babu lahira a ciki. Akwai su. Kuma wani lokaci muna magana ba ma duba Allah, ba ma duba za a yi tashin alkiyama, ba ma duba wataran sai an waye gari babu, ba ma duba duniya ce duk yanayin da kake za a zo a zama babu kai. Na sha faɗa karatu ana wane kai ne malam, wane kai ne malam, wataran sai an waye gari baka isa ba. In ana karatun kai ma kallo za ka yi, wasu sun taso a gabanka sun fi ka iya karatun. Haqqun ala Allah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'u. Abu Zinadi Abdullahi ibn Zakwan sai da aka waye gari a garin Madina yana yawo sama da mutum 300 da suke bin shi a baya. Mutane 300 nan ba 'yan dagaji ba ne, a'a, kowanne ilimi yake tambaya a wurinsa. Ana yi masa tururuwa, al'umma na bin shi. Abu Zinadi, wani ya tambayi fiqh, wani ya tambayi hadisi, wani ya tambayi larabci, wani ya tambayi kaza. Haka ake tambaya al'amura sai da aka wayi gari Abu Zinadi in ya leƙa bayansa babu kowa. Kuma mutumin da yake kallon bai kai shi ba, Rabi'a ibn Abdurrahman yana kallo sai ga kuma al'umma sun taru gurin Rabi'a, kuma shi ya san ya fi Rabi'a ma karatu. Duniyar aka ce to Abu Zinadi bai aka yi al'umma sun yi gurin Rabi'a, sai ce to ya za a yi? Ya ce ai tafin rabo, tafin hannun rabo ya fi bawan ilimi. Mu ilimin muka tara, wancan kuma ya samu rabo, yanzu an daina yayinmu. To haka duk yadda kake a duniya wallahi wata sai ka zama abin tausayi. Sai dai idan Allah Ubangiji ma ya taimaka maka ka bar duniya lokacin da ake buƙatar ka, kai kuma ba ka son haka, kuma ba za ka taɓa son haka ba. Haka Allah ya halicci. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yaqulu alladhina kafaru, waɗanda suke kafirai sai su rinka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laula unzila alaihi ayatun min rabbih, ina ma a saukar masa da wata aya daga wajen ubangijinsa. Su suna nufin a saukarwa da manzon Allah da wata mu'ujiza wacce za ta sa su fahimci lalle shi annabin Allah ne, su imani da shi. Shi kuma Qur'ani da musulunci ba a gina shi akan waɗannan mu'ujizoji ba, an gina shi ne akan burhan. Shi sa in kai magana ka ce laula ya atuna alaihi mai bi sultanin mai bayyin, ko kuma qul hatu burhanakum. Shi Qur'ani kenan, ka zo da hujja da dalili wanda hankali da bai cakuɗa da hauka ba zai fahimta, wanda ƙwaƙwalya salimiya za ta fahimci lalle wannan abin gaskiya ne. Shi ne addini. Shi addinin ba a gina shi kan waɗannan mu'ujizoji ba, duk da waɗanda suka zo da mu'ujizojin su ma ɗin Allah ne ya aiko su. Amma da ke cewa kowace annabi da ya zo, kowane annabi da ya zo sai da Allah ya sanya masa wata irin wato shir'atan wa minhaja. Akwai irin tsarin shari'arsa, akwai kuma irin tsari na rayuwarsu wanda suke kanta. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya turo shi bai zo da waɗannan mu'ujizojin da muke magana ba da yawa. A'a, so ake kayi karatun tanutsu ka fahimci dalilan. Ban ce da ku ba ta faruwa ba, za ka ji an ce da kai a ai Ƙur'ani an yi gobara duk ko ina ya ƙone, abin da ya rage shine Ƙur'ani shine bai ƙone ba. Alhamdulillah mun yi farin ciki da wannan, amma ba shi yake tabbatar da addini ba. Ka gane, kuma za a iya gobaran Ƙur'anin ya ƙone, kuma Ƙur'anin ne. Don ka fahimci shi addini ba a gina shi akan Ƙur'ani ya ƙone ko kada ya ƙone a wannan bigiran ba. Ba a gina addini ka ga wasu mu'ujizoji ba, a'a, abin da ake so ka zo ku karanci abin da ke cikinsa, ku yi darasinsa. Afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin mai aqfaluha. Allah ce shi Qur'anin a fito a yi tadabbarinsa, ka karanta, ka kalli rayuwarka, ka yi amfani da hankalinka da ya dace, ka ga idan Qur'anin kuskure. Wannan shi ne abin da ake buƙata da kai. An fahimta?
Kaga in Qur'anin kuskure ne, shikenan sai ka, amma baka isa ba in dai ka bincika Qur'ani, ƙarshe dai an kaɗai ne, shine ka ce la ilaha illallahu. Sai dai ɗan adam ɗan adam ne. Allah ce wa kanal insanu akthara shay'in mi musu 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 musu. Ɗan adam, Allah ya ce musun tsiya gare ka. Ka san gaskiya amma ka ƙibi. Akthara shay'in jadala, ba abin da ya kai shi musu. Haka ba za ka ce baka sani ba, ka fahimta, ba za ka ba ne. To haka aka gina addini. Shi addini na musulunci darasinsa ake yi, fahimtarsa ake yi, bincikensa ake yi, a gano abubuwa waɗanda suke ɓoye na ni'imomi da hankali da ni'imomi da koransa a cikinsa. Allah Ubangiji ce wannan shi ne Ƙur'ani. Sai ka ce afala tadabburul Qur'ani walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ga Qur'anin, aje a bincika shi, ka yi tadabbari, idan da daga wani Allah yake da kaga saɓani mai yawa a cikinsa. To amma babu saɓani ko ɗaya, babu. Shi yasa aka ce in kana so ka fahimci Qur'anin ya yake, to da a ce aljanu za su taru da mutane da kowa ala ayya atubi misli hadhal Qur'an, a matsaya bari su zo da irin kwatankwacin Qur'anin, Allah ce la ya atu nabi, ba su isa ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin mi zahira, ko da sashen da sashen za su taimaka a juna, a ɗauko professors na aljanu, a ɗauko professors na mutane, na mandiki da balaga da nahawu da duk abin da kake tunani, da professor ma na hauka in akwai shi, a haɗu, wallahi ba za su iya kawo aya uku ba. To kuma gashi a rubuce, wannan shi zai nuna maka to lallai Qur'ani na daga wa yake? Daga Allah ne. Yana kace la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wallahi barna ba ta zo mar. To wannan shine alqur'ani. Amma ba wai ka zo ka ce da aka yi gobara ko aka yi iska sai Qur'anin ya tashi sama. A'a, ba akan wanda aka gina addinin ba. Don bai tashi sama ba ya nuna addinin ba gaskiya ba ne? A'a, ya shiga cikin ruwa ko ina abin nan, sai wallahi duk gurin ya ƙone banda masallaci guda. Yayi kyau, alhamdulillah, ba mu ce da kai ba ta iya faruwa ba, amma ba shi yake tabbatar da addini ba. Shi addini buɗe Ƙur'ani, ka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji kalmominsa. Kyarkeci da ya faɗi magana na fa, kyarkeci, wild dog. Wani mutum yana cikin awakinsa kawai sai kyarkece zai kwashi awakin, ya ɗauki akuyarsa ɗaya ya fita da gudu. Ga hadisin cikin Sahih Bukhari. Da gudu ya kobin shi a guje, wayyo Allah, wayyo Allah. Kyarkecin abin ya ishe shi, yana gudu da akuya, mai akuya na bin shi. Sai ya ajiye juya ce, kai haba, ɗan abincin dai, haba. Mutum ya ce subhanallahi, a kaga kai kyarkeci na magana. Ya ce Allah gafara ce, wannan shi ne abin mamaki, je ka Madina ka ji. In mamaki kake so ka ji, ka tafi garin Madina ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani akan ayoyin Allah. Waɗannan su ne abin mamaki, ba magana da ba. Mallam, ki nan ci abinci na gaji. Ina fata an fahimta. Abin da ke so ku nuna muku shine ku fahimci mamakin. Abin mamaki shine Qur'anin. To matsalar mu ilimin mu ne ya karanci, ba mu fahimtar ni'ima ta Alqur'ani. Iliminmu da fahimtarmu da kuma karatunmu ne ya karanci, shi yasa ba mu iya fahimtar mu'jiza ta Ƙur'ani. Amma shi Ƙur'ani in kana karatunsa, kana karatunsa kuma ka san me ake kira bayani, ka san larabci, ka san me ake kira tsari na rubutu, wallahi kana karatun Ƙur'ani ba ka da abin da zaka ce sai dai ka ɗora hannu akan me kuncinka. Ƙarshen ka sai dai ka rinka faɗin la ilaha illallah kawai, saboda abin da Ƙur'anin ke ƙunshe shi da shi. Shi yasa Larabawa can na Maka suka rasa abin da za su ce da manzan Allah, tunda ba za su imani ba, suka ce sihiri ne. To wa'annan masana lugga ne, ban san ko an gane me nake nufi ba, suka ci wannan sihiri ne. Ba ana nufin wai an zo musu da wata mu'jiza kaza ya tashi ko sauransu ba, a'a, jerantuwar ayoyin Alƙur'anin da yadda yake tahowa da abin da yake kunshe da shi, suka ce kayo sihiri ne. Kun san me suka ce sihiri ne? Saboda suna kallon ya za a yi wannan abin a ce wato a rayuwa ta ɗan adam is possible. Suna kallon sihiri ne, da suna kallon harkul ada ce. Allah ya ce ina ai Ai ba zai yiwu ba wannan kalmar sihiri, ai ban Allah ma ai bai ma yi kama da irin su ba. Dan da kansu sun ce waƙe ne, amma suka duba suka ga ya saba waƙa. Wannan ba waƙa ba ce. Wa ma allamnahu shi'ra, ai ba mu koya ma waƙe ba. Wa ma yan bagila, bai ma dace gare shi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan waƙen ba. Domin a sha'ara'u a can me yattabi'uhumul gawun, ai mawaƙa 'yan iska ne suke bin su. Shi da fasarar 'yan iska. In ka ga mawaƙi yayi nan, to 'yan iska ne za su bi shi. Domin su fi kulli wahidin me yahimuna, inda ya mawaƙi ne, duk inda ya sa, duk dajin da ya samu faɗawa yake. Kuma annahu yaquluna malami, duk abin da za su faɗa wallahi tallahi ba su aikata shi. Kawai haka mawaƙi yake, maƙaryaci ne kawai. To shi kuma manzala ba maƙaryaci ba ne. Akwai littafi da Aminu Kano, yana son ba ku labarin mawaƙi. Ɗan ƙaramin littafi ne Aminu Kano. Aminu Kano dai wanda Allah masa rasuwa, Allah ji kansa. Yi littafi. To sai yake ba da labarin wani maroƙi ya zo ya samu wani bafilatin. Ya yi ta ziga shi. Bafilatinin nan ya ji daɗi, yana faɗin magana, yana mai kirari, yana jin daɗi. Ka san ana ziga ka akwai daɗi ko? Sai ya ce da maroƙin ne, ya ce gobe ka zo ka ɗauki saniya guda. Shi kenan aka yi shewa ya tashi ya tafi. Washe gari sai ga maroƙin ya to da igiya. Ya samu bafulatinin na a tsira. Ce to ya fa zo, ya ce to ka zo, ya ce me ka zo yin me? Ce ya zo ɗaukar saniya. Ya ce ha ƙarya nama. Ƙarya kama, ya ce wala ƙarya nama. Ce amma za ka ma ka ci saboda kai ma ƙarya kama. Domin duk abin da ka faɗa a kaina ƙarya kake yi, so kake in ji daɗi kuma na ji daɗi, ni ma na ce bari in ma mai ƙarya kai ma dan ka ji daɗi. Domin waƙe ne ai, kirari ne, ƙarya ce. Ko nan wani lokaci akwai ziga ka da ake wallahi wani dan wani ba a isa ba, kai ka san an isa. Duk wanda ya taka ku sai ya yi kaza, kai kuma sai ka riƙa jin kana me, kana kumbura. So a ce ka ji daɗi, ka ji daɗin shi kenan, amma ka san ba haka ba ne. To sai kafirai suke cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, dan me yasa ba a saukar masa da wata aya daga wajen ubangijinsa ba? A saukar da ashi da a saukar da mu'jiza. Su suna gaya masa cewa in aka saukar da mu'jiza za su yi imani, amma imanin ba a hannunsa yake ba. Wato shi imani Allah ne yake shirya da kai da shi kawai. Domin za ka yi mamaki ka ga mutumin da ya karanci law, ya karanci sociology, ya zama professor, kuma yana bauta gunki. Ku auna ku gani. Wato ya karanci ɗabi'a ta ɗan adam da rayuwa, ya karanci anthropology, ya yi nisa, ya karanci philosophy, ya yi nisa, ya zama professor. Amma kuma ga ɗan gunki can ya aje yana bauta masa. Duk gari in ya waye sai ya yi a dungura guda uku a gaban gunki. Sai ka riƙa tunani ina ilimin, ina kuma abin da yake mai bauta. Sai ku gane ita shiriya ta waye? Ta Allah ce. Kaga mutum ya shiri ko Allah ne shirye shi. To shi sa kullum ka rinka godewa Allah da yi ka musulmi. Wallahi ya kamata duk safiya in ka tashi ga bisa hankali da tunani, ka yi tunani ka ce kai Allah na gode ma da kai ni musulmi. Domin ka kalli rayuwar wanda ba musulmi ba sai ka ganin kai Allah na gode ma Allah, Allah ka yi mun, domin ban zama irin wa'yancan mutanen ba. Ƙul, Allah ce ka gaya musu sallallahu alaihi wasallama, inna Allah yudillu man yasha. Ai Allah shi ke batar da wanda ya so. Wa'annan mu'jizoji ko an zo da su ba ana nufin wai za ku shiryu ba. Duk da ana zuwa da abubuwan da zai taimaka muku ku shiryu din, amma shiryar hannun Allah ce, ba ku za ku faɗi me za a muku ku shiryu ba. Ko da awa ka je yi, za ka fita da awa daji, wani mutum ya ce kai zo ku mun wa'azi in musulunta. Ah, baka mamaki? Wani kuma kawai abin da yake buƙata ka ce da shi ya musulunta, baya buƙatar komai, baya buƙatar ka masa bayani. Kawai abin da kake so ka ce da shi ya musulunta, Bai taɓa jin labarin musulunci ba, bai taɓa ganin musulmai ba, bai ma san mai musulunci ya ƙunsa ba. Amma kana zuwa da ya ganka, sai Allah ya sanya wannan hidayar, sai ya ji kawai ba abin da yake kwaɗayi da sha'awa shine mai ya musulunta. Wa ya shiryar da shi? Allah ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kul, ka ce, inna Allah yudhillu man yasha. A Allah shi ke batar da wanda ya so, ko da an so kuma muku da mu'jizar. Wa yahdi ilayhi, amma fa Allah na shiryarwa zuwa gare shi man anaba, wanda yake mai da al'amarin sa zuwa ga Allah, wanda dama shiryar yake nema. Shi ne wallazina hadat wallazina tadaw zadahum min huda wa atahum taqawahum. Duk mutumin da shiriya yake so, sai Allah ya ƙara masa wannan shiriyar. Taka man anaba, wanda ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, ya gamsu Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake bautawa, ya gamsu cewa Allah shi ake yin abu dan shi, kuma yake sauraron magana dan ya gaya za ta amfane shi, to sai Allah kuma ya shirye da shi. To allazina amanu, to kuma wanda suka yi imani, ba wa'ancan kafiran ba, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wanda zukatansu suna samun nutsuwa da zikirin Allah. Dan in ka bar zuciya, wallahi cikin hayagaga take zuciya. Wannan wancan matar ta mana bayani a cikin suratul Yusuf, ta ce wa ma ubari'u nafsi annan nafsa bi la'ammaratun bisu. Ba kuɓutar da kaina zan yi ba, amma kwa garai ya ce la'ammaratun bisu, tana umartar mutum da abu mummuna. Zuciya, zuciyar da manzon Allah yake cewa cikin jiki akwai tsokar da in ta gyaru jiki ya gyaru, idan kuma ta lalace dukkanin jikin bil'adama ya lalace. Ya ce ala wahiyar kalbu, ita ce zuciya. Ita zuciya ce manzo Allah yake so kamar da yake cewa la uqsimu bi bin nafsin me wala uqsimu ka bin nafsin lawama, la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsin me lawama, rai mai zargin kanta. To in ka ga rai ta shiga aljanna sai ta nutsu. Shi kuma sai ka koma can cikin wata sura ƙasa ƙasa, ya ayyatuha nafsul mai mutma'inna irji'i ila rabbiki me fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. Idan ka gane ta shiga aljanna, to ta samu wannan nutsuwar. Shine illa man atallaha bi qalbin mai salim, shine wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya. Sai Allah ke cewa ya ke rai wacce take cikin mai nutsuwa. To ya ake rai take samun nutsuwa da zuciya? To shine Allah ke mana bayanin ta, ake ce allazina amanu wa tatma'innu me qulubuhum da me bi zikrillah. To waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suka samu nutsuwa da zikirin Allah, kaga zuciyar ta nutsu. Talaucinsa zaka tar baya hargitsa shi, arzikinsa baya hargitsa shi, mulkinsa baya hargitsa shi, rashin mulkinsa shi ma baya hargitsa shi. Yana da aure, bai da aure, matarsa ta lalata, matarsa ta yi kaza, waye ya yi kaza, al'umma sun mar kaza, gaba ɗaya baya sawa ya bar tsarin da Allah ya ɗora shi a kansa, saboda ran tana cikin nutsuwa. Da mai ta nutsu? Bi zikirin Allah. Me kuma zikirin Allah? Wato mafi ƙoƙuwa a cikin zikirin Allah shine kalimatin shahada, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kalma babu zikirin da ya kai ta. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wasallam, kamar da zo cikin hadisi, ya nemi, ya roki Allah ya bashi wata addu'a da zai rinka yin ta. Sai aka ce ka ce la ilaha illallah. Ya ce ai ana faɗin ta. Sai ya ce a'a, ita la ilaha illallah inda za a samu sammai da ƙasai wa amara hunna gairi, ban da ni in ji Allah, a ɗauko sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinta a sanya ta a farfajiyar mizani, kan nan kuma a ɗauki kalmar la ilaha ita kaɗai a sanya ɗaya farfajiyar, sai la ilaha ta rinjaye su gaba ɗaya. Ba zikirin da ya kai ta.
Na biyu, Ƙur'ani shi ne kalamun lahi. Wannan kalma ce ta Allah, Allah ya keɓance mu da ita. Ita kuma kalmar Allah siffa ce tashi. Ita kuma siffa Allah tana nan tun fil azal. To shi ma yana daga cikin zikirin da ɗan adam in ya siffanta da Alƙur'ani, to sai ka tara Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi nutsuwar da bai taɓa samun irinta ba. Kan nan kuma akwai a amalul khair wanda ya samu a cikin Alƙur'ani. Shine shi kuma Ƙur'anin yana ƙunshe da ayyuka na alheri waɗanda a ciki akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai dukkanin ma'arufi, akwai kuma kore dukkanin munkari. To daga lokacin da ɗan adam ya siffanta da waɗannan abubuwan, sai ka ji zuciyarsa ta samu cikin me, ta shiga cikin wata irin nutsuwa. To ita kuma za a kira ran tashin kiyama, ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke rai, domin a rai anan ita ce dai alƙalbi ɗin a nan gurin. Ya ke rai wacce kike cikin nutsuwa, sai a ce irji ila rabbiki, ko ba gurin ubangiji, radiyatan, kina yardajiya, mardiya, kuma kina abayyana. Fa dakhuli fi ibadi, shiga cikin bayina, wa dakhuli jannati, shiga cikin aljannata. In baka san bayan ba, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu me salama. Wannan su ne bayan Allah, su ne wanda ake ce Allah yake ce da shaɗa inna ibadi laysa laka alaihim me sultan, baka da wani iko a kansa, bayina. Allah ya gaya shaɗin baka isa ba. To wannan su ne bayan. Shi yasa manzon Allah ya ce aka ba shi zaɓi ya zama abdan rasula ko malakan rasula, mala'ika manzo ko ba manzo, ya ce ya zaɓi abdan rasula saboda darajar wannan Abdullahi ɗin. Ala bi zikirillah, to ku saurara bayan Allah, da ambatan Allah ne, da irin wannan zikirin da muka ambata, kalimatin shahada, ƙur'ani, da abin da ƙur'ani ya ƙunsa na ayyukan alheri da kuma kaucewa shari, ta ma'innul qulub, da shine zukata suke samun nutsuwa. Allah Ubangiji mana jagoranci. A za mu dakata a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 29 daidai cikin suratul Ra'ad insha Allah. Alaikum assalam.
Ka masa nasiha kan kiɗa sai ya ce taɓa kiɗi taɓa karatu.
Wai?
Kamar mutum ne yana jin kiɗa haka yake masa nasiha ya ce taɓa kiɗi a taɓa karatu.
Shi ba ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Ai abin da nake faɗa shine kaɗe-kaɗe da rere, ai kowa duk duniya kun san akwai mutumin da yanzu ka gan shi yana kiɗa yana rawa. Yanzu malam tsakanin barin ba ku misali, yanzu ka zo ka da ni na kwaɓe ina rawa, dan Allah ya zaka ci? Eh, a to tunda da matsala a gare ni, me yasa bai zama matsala gare ku ba? Amma kawai ka zo ka ce wai kana azkar kana Allah Allah Allah, a'a, ina kallon Allah ya gaya maka ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda za ka yi masa zikiri. Ka ce subhanallahi ko so miliyan za ka yi kai ta yi. Ya ce tamla'ani ko alhamdulillah, ka rinka Allahu akbar kai ta yi. Ga wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko so nawa zaka yi wa mazala ce wanda ya yi shi so 100 ba wanda ya kai shi aikin alheri a duniya a ranar, sai wanda ya fi shi. Kaga kenan zaka iya karawa kai so miliyan in kana so kai. Amma kaga ya hana ka neman abinci, ka fita ka nemi abinci, to kuma ka shiga wani haramci kuma. Dan lokacin abinci sai ka ajiye, sai ka je ka nemi abinci. Shi ka ita sallah ma aka ce wai za qudiyatis salatu, me aka ce? Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Ba za ka zo ka ce dan za ka yi zikiri ba sai ka zauna ka ki cin abinci. An gane? Ka ki fita ka nemi abinci, ka ki komai, a'a, sai ka fita ka je ka nemi abinci. Kuma da ka zauna haka sai ka ta azkar ɗinka, amma ka yi waɗanda manzon Allah ya faɗa. Na'am. Wa alaikum.
Tambaya ne akan kyauta. Kyauta da abin da ba naka ba.
Eh.
Misali, mahaifinka yana da kayan hatsi, kana sayar mishi, sai kwastoma ya zo ka ɗan ji daɗi, sai ka ɗiba ka ce to ga kyauta nan. Ko kuma mai gidanka ne yake da shago, sai ka ƙara magi ƙwaya biyu, ƙwaya uku, ka yi kyauta da shi. Akwai lada ko babu?
To, abin da yasa nake tsoron ba da fatawa akan wannan, saboda al'umman wani da ya ɗan samu ɗan dama, to kuma zai wuce gona da me da iri. Shi da babban problem ɗinmu. Bar da kuma ka yadda abin yake tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, ya nuna idan mace ta ciyar da dukiyar mijinta ba tare da izininsa ba, ta ci da dukiyar mijinta, ta yi sadaka da shi ba tare da izinin mijin ba, tana da lada na abin da ta ciyar ɗin. Shi ma yana da lada in ya yarda da kyautar da ta yi. In bai yarda ba, tana da lada, shi bai da lada, amma kyautar ta yayi. Kyautar da ta yi mai ba dai sanan ko? Yawwa, an gane, kyautar ta yayi. Sai ce wa alal khazin mithlu zalik, in ji manzala. Haka kuma wanda yake taskar dukiya ake kula da ta, shi ba kwatankwacin abin da matar take da shi. Ba san ko an gane me nake nufi ba. Mutumin da ke kula ma da dukiyarka yana da dama a shari'a ya yi irin waɗannan ƙananan kyautar da ba za su iya wa dukiyar mai illa ba. To ya za a yi mu gane ita Hindu matar Abu Safiyanu, ai an samu wani lokaci da ta zo ta kawo ƙarar Abu Safiyan gurin manzala. Ta ce Abu Safiyanu fa hannun kamar na jarirai haka suke gam, baya bani abin da zai ishe zai da 'ya'yana. Ba zai ce huzi ma ya kifiki wa waladiki bil ma'arufi, ki ɗibi abin da zai ishe ki da ke da 'ya'yanki, amma fa bil ma'aruf, a auna hankali da rayuwar da ake a gurin, a tabbatar ba a wuce mai gona da iri ba. To haka ma kyautar da za ta yi cikin abin nan, ba zai yi ba motar ku biyu ta ɗauki ɗaya ta yi kyautarsa. Ta yi magana ta ce a ta ba kyautarta, wa ta ba kyautarta? Ƙananta. Kai kuma ga ƙaninka bai da me, ƙannanka ba su da mota. Kuma sai an juma can sai danginka suka fahimci fa ƙaninta ya na hawa motar ka an ba shi kyauta, kai kuma ka shiga uku. Sai a zo a fara tsine maka albarka. A sa akwai wasu da suka je na maganin basir ɗin nan da ake, kaza maganin basir na gargajiya da ake, sai a ce mutum a soka a cikin duburansa sai maganin basir. Kawai suka je suka tadda mai talla bakin titi yana ta tallan maganin basir, billahi allazi la ilaha illa huwa, kun san sa ai, wanda shi maganin ya gada daga kakansa, shi ma kakan daga wa, shi ma wancan daga me kakansa, wancan shi ma daga can kakansa. Billahi allazi la ilaha, ba maganin da babun nan baya. Ya je su biyu ne suka je suka saya, sai suka abin, sai abin ya react, sai aka samu matsala. Suna nan suna ta rashin lafiya, sai ɗayan sai ya mutu. Allah ji kansa. Sai aka ɗayan na kwance na ta nishi, sai aka ce ai ɗayan ya mutu. To babansa da maman sun kewaye, sai ce to shikenan in ya mutu gidansa a ba matarsa. Sai aka ce uwaka. To kaga irin kaga bai zo da abin da yake ma'arufi ba. An gane su yanzu duk sun manta ba shi mai da lafiya, amma alhamdulillah ya rayu, shi bai mutu ɗin. To kyauta in za a yi, to kuma za a duba wa'annan sai a yi ta. Akwai kyauta yanzu kaga kwastoma ya sai abu, ka ɗauki wani abu kame, ai ba kyauta ba ce. Wa ma a tetu min riba liyar buwa mai fi amwalin nasi fala yarbu mai wa ma ataitum min zakatin turiduna mai wajha Allah fa ulaika humul mai. To haka Allah ya faɗa mana. Da haka duk abin da ka ɗauka ka bayar dan kana son wasu abubuwa su ba su mai biyo ba, to shi kuma a wajen Allah babu ƙari, wani babu kiranta kyauta. Misali kwastoman ka ne ya zo mai akira, ya zo ya sayayya, sai ya zo ɗan ƙaramin yaro, sai ka ɗauki biskit ka ba yaron, kai ba ka san ba yaron ka ba biskit ba, so kake gobe mai ya dawo. Kaga wannan ya shiga cikin tsarin mai Kasuwa. To kai kuma a ka'ida ta kasuwa kana da damar ka juya abin, in mudaraba ne, in muƙarada ne kuke ko sauransu, ka yi wasu dabarun da za a samu mai riba da kuma yawaitar kasuwa a ciki. Amma sadaka, musamman za ka fita ka ba da sadaka a cikin dukiyarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar 'yan kasuwa su yawaita yin sadaka saboda rantsa-rantsa da yake shiga cikin kasuwarsu. Ya ce fa shawwibuhu bi sadaka, ku yi neutralizing din wannan da yin sadaka. Shi yasa mun san iyayenmu a baya 'yan kasuwa kafin ya tafi zai sadaka, ko na kosai ko na kuli. Idan aka yi kasuwa, aka yi zangon farko a kasuwa, aka je aka zaro, sai kuma a ƙara wata mai sadaka. Kan nan in ya tashi, the last thing da zai a kasuwan mai sadaka zai. To wannan manzon Allah ne ya bayani dan kasuwa su yawaita yin sadaka. To kuma sai ya ba da sadaka, yana da wannan hurumin, irin sadakar da ba za ta yi wa dukiya mai illa ba. Amma jarinka 10,000, yanzu ya ce da kai ya ba da sadakar ₦2,000 fi sabilillahi, kaga ai kun san kan wannan, sai ka ce da gango dama can akwai mitin da aka yi ake so a kai ka ƙasa. Wannan shi ne. Amma da Allah kada mutane su wuce gona da iri, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Da kan ku fa mutum biyu zan yi addu'a, lokaci yayi.
Akramakallah, me hukuncin mutum yana sallah yana ta ƙaiƙaya al'auran shi?
Yana me?
Yana ƙaiƙaya al'aura.
To tana makaikaya kake so yi? A ka ji ku. To me kake so yi? A to yana sallah kuma al'aura tana masa me? To ya kake so yi? Ku gane akwai wasu abubuwan da ya kake so yi, kawai dai a gaya masa ya nemi me magani, period. To in ya tsaya bai sosa ba, wallahi sallah ma ba ta yi ba. A to ai babu nutsuwa, ai sai ya dan sosa. An gane me nake nufi? Ku gane ita shari'a, Allah duk abin da ya zama ba ka da yadda za ka yi sai me sai ya faru. Ba a shari'a ba ta ce wai ka tsaya ka tsaya kyakkyan ka yana a'a, ba aka faɗa maka ba. Tunda ya kama ka sosa to sai, amma da an gama sai a yi maza maza a tafi me asibiti, sai a nemi mai magani. Wannan shi ne kawai. Eh, ba laifi ba ne.
Shari'a ta ba da dama aka ce kamar lokutan sallah haka, a ɗan wata haka, wannan gaskiya ne?
Ai me?
A ɗan shaƙata haka lokutan.
Eh, amma dai ba shaƙatawa haramun ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, ce don Yahuda su zamo ma addinin mu fa akwai dan watayawa. Haka ya faɗa lokacin Idi. Lokacin Idi an dinka kiɗe-kiɗe kuma da raye-raye a gaban manzon Allah. An gane me nake nufi? 'Yan Habashawa suna ɗan waƙensa, suna rawar su ran sallah. Kai har ma ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo ya samu manzon Allah yana zaune kuma ana ɗan wannan kaɗe-kaɗe, ya ce a mizmaratu shaɗan inda baitu rasulullah, kayan kiɗan shaɗan a gidan manzon Allah. Ya ce kai da'ahu, ƙyale su kaji, fa inna li kulli qaumin idun wa hadha me iduna. Kowace al'umma tana da ranar bikinta, mu ma wannan ranar bikinmu ne, ka bar su Umaru, ka bar su. Daka in aka sami irin wannan sai a shi ba za a wuce gona da me da iri ba.
Kamar yankin mu da muke hawan sallah haka.
Babu laifi a tun ba a hawan sallah ba an yi idi. An aka ce ba a yi hawan sallah ba an samu matsala. Shi yasa mu da muke Abuja idi muke yi. An yi idi ba sarki, ai ba idi ba ce ai, sai dai ladar sallah kawai da muka samu. An gane? Amma bikin ina muke jin daɗin biki ana. An gane? Ka san an za a maka mummunar addu'a sai a ce Allah ya sa kai idi a Maitama. An gane? Ba mai gaida kai kuma ba ka gaida kowa. Iya mutumin da za a gani a guje zai wuce da mota, yana zuwa gate za a buɗe, da ya shiga sai a rufe kamar ɗan sumogal. An gane? To ka kusan ka shigo Maitama idi sai yadda Allah ya yi. An gane? To abin da nake so da ya faɗa a taƙaice shine babu laifi ɗan hawan sallah ɗan sauransu da ake na bukukuwan sallah, babu laifi. Amma shi ma kada a aikata haramun. Ba cakuɗa tsakanin mata da me da maza, babu shaye-shaye na abubuwan da Allah ya haramta da sauransu, wallahu a'lam. Ina kalla a nan ya kamata mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.